Idan ranar da ta zo ya zama ɗayan ku yana azumi, to in fa yana son azumi zama mai garkuwa, annabi ya ce fala yarfus, kada ya arrafas. Ne arrafas? Malamai suka ce rafas shine abin da Bahaushe ke cewa kwarkwasa, duk da wannan wata tsohuwar Hausa ce ita ma. Kwarkwasa duk abin da ke da alaƙa da kusanci da iyali, ma'amala auratayya. Kun fahimta? To annabi ya ce idan mutum na azumi kiyaye wannan, bai kuma gushe bai hana kawo mun kaza ba, dan kis wanda ba na sha'awa ba, wannan duk bai hanawa. Amma irin maganganun da ake na mata da miji na motso sha'awa ko wani abun nan, to banda ana azumi. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Shi sa muke ƙoƙarin da zai yiwu a ce mata da yawa mazaje mutane suna samun matsala. Aure za a yi shi sai gab da azumi, sai ga matasa ba sa iya mallakar zuciyarsu aure gab da azumi, sai ta kakare azumin. Sai daga ba zuwa ce malam to ya za yi, to wa ya sani, kai ka san yadda za ka yi. Gab da azumi fa an ga ɗaura aure. Haba, ai sai a bari azumin ya fita tukuna, ko ba haka ba? Yara ne aka haɗa fa guda biyu, musamman kuma yanzu ga jahilci ya mamaye zukatan ƙwaƙwalwar da yawa cikin mutane. Kun fahimta? Ga fitintunu kala kala. Sai ga wata ce wuce ka ji ana musu tsakanin ita da shi, wannan ya jifa wannan da laifi, wannan ya jifa wannan da laifi. To ya kamata a kiyaye gaskiya. Idan mutum na azumi yana so azumi zama garkuwa, to fala yarfus, kada ya zama akwai abin nan. Ku lura muka ce bai nuna cewa kuma mene ba za ka yi an sha abu hannunta ba, ko ba ku zauna waje ɗaya ba, ko ba zai rungume ta ba. A'a, arrafas aka mi shine magana ta motsar da sha'awa ko aiki na motsar da sha'awa, shine aka nufi mutum ba zai yi ba. Kun banci abun ko? Wa Aisha an tambaye ta, wani aka annabi wani ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi, mutum na azumi zai yi matarsa kiss? Annabi ce a'a. Kun fahimta? Sai wani zo kuma ce annabi ya Rasulullahi, mutum yana azumi zai yi matarsa kiss? Annabi ce eh. To kuma shi ma annabi kan matan shi kiss din. To ya za a kenan? Ya aka yi hukunci da mabi? Sai aka ce malai suka ce abin ya rubu gida biyu ne. Wancan yaro ne gaggawa abin nan haka, sai annabi ce mashi kai matar shi kiss. Wannan kuma ya mallaki hankalinsa, kamar yadda na Aisha take cewa cikin ku in annabi ya kasance yana sumbantar matansa, waye zai koyi cikin ku, waye in mallaka sha'awar shi kamar da manzon Allah ya mallaka? To in shi bai san karatu ba sai ke karanta mai wannan karatun, saboda azumin ku ya tsira. Mai yawa azumin ƙarshe kenan, ba ki da tabbaci, bai da tabbaci za a ci gaba da rayuwar. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Mu da aka taimake mu ma zamani yanzu aka taimaki musulmi, da famfo da ya fara azumi shikenan fa fa, amma yanzu an ba ku dama tsakanin buɗe baki zuwa har sahur duk mu'amala za ku ya halarsa, amma a da fa shikenan. Fa nabi yake cewa fala yarfus, idan mutum na azumi kada ya fada cikin kwarkwasa da irin wayannan bayanai da muka yi. Wala yaskhab, as-sakhab shine hayaniya. Kar a ji mai azumi mene da hayaniya. Kun ji ko? To ba tunda an ce as-sakhabu shine hayaniya, irtifa'ul aswat, dagawar sautuka, je kaya kaya kaya, an hana fa. To ina kuma ga ashar, dan kutu kutu kaza, kanka ci kaza kaza, ya abin nan tsi a to kaga yafi tsanani kenan. Min babu aula a hana shi. In hayaniya maganar ma take gaskiya ce, an hana ka ɗaga sauti, gaskiya ma fa ka faɗa fa, a ji kuna hayaniya ba a yadda ba. To balantana wanda ya kama tsine tsine zage zage kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Ƙari akan wannan kuma, ina gumu da wadata zauna ta ringa cin naman mutane. Kun fahimta? Gulma, annamimanci, kaga abin da ya fi tsanani a nan wajen kenan. Da haka idan mutum na azumi yana so azumin shi ya zama mai cikakken azumi, to lalle ya kiyayi as-sakhab, hayaniya da abubuwan da suka fita muni kuma. Fa in sabahu ahadun, idan wani ya zagi mai azumi ya ce wance e kin ci kaza kazanki, in kin isa ki tamka, halama kin fita ƙarfi, kina ganin wannan in ta kama ta ta murɗe sai ba mai ya kwatata ma, amma kuma taimaki renin wayo.
Ta zazzage ki, ya zaki? Eh? Anya za ku iya renin wayo ko ta zazzage ki ba? Kina ganin ka wannan in kika mata one blow, ba seven da ba, 10 die ma za ta yi wannan. Amma kuma ga tana ta maki tsiwa. To in za ki bi son zuciya sai ki rama. Kun gane? In za ki bi son zuciyarki sai ki rama. Amma in za ki bi shawarar manzon Allah a sallallahu alaihi, annabi ya ce to fal yaqul inni mur'un sa'imun. Kan kira ma ki ce ni azumi nake yi. Kun fahimta? Kuma ki fito fili ki faɗa, ba wai kun fahimta? Ki fito fili ki faɗa. Ya ce inni mur'un sa'imun, azumi nake yi. Ai shedan ne, ko mu gane ba ne? Ai wai ka ai wa'azin ne bai so. Ai dan tsirku ne shedan, barin gaya maku. Allah ya Alhaji Murtala ba dan ya rasu ba. Eh, ya ce a shedan criminal ne. Jama'a kun manta abin ko? Shine idan zaki bi shawarar manzon Allah sai ki ce mashi, sai ki ce ba komai, inni mur'atun sa'ima, azumi nake ni. Kin ci albarkacin azumi. To dan kaza kaza ki kaza kaza, ki ce a azumi nake, sai ki bata waje ki tafi. Allah sa za mu iya wannan aiki din. Eh, kuma muka daure shikenan muke da nasara. Domin kika biye mata, kika mai da martani, ta mai da martani, shikenan sai ki lalata azumin ki. Sai ki je lahira ana counting din azumi, ana lissafi, sai ki ga wani waje gashi nan blank watakila, ko kuma ki ga za ki ga abu kyau ba. Sai to kin ga da kin dan kiyaye da wani azumin da watakila aljanna ki san sama, ko kuma ga kashi ya kare maki, amma da wancan azumin ya tabbata da kin samu kin wuce. Yanzu kuma gashi kashi bai kai ba, lissafi ya kare. Don haka in wata zage ki ko ta gaya maki bakar magana sai ki ƙyale ta. In ma za ki rama ki bari a gama azumi. An gama an yi sallah lafiya, to wance eh kin tuna da azumi abin da kika yi mun? Ai ba ka lokacin ba, an huce ma insha Allah. Sai annabi ya ce au qatalahu, ko wani faɗa da kai, zagi ko yaƙin shirin faɗa, kakkai faɗa da shi ka ce kai kana azumi. To annabi ya ce wallazi nafsu muhammadin biyadihi, annabi ya ce na ratsa da Allah wanda ran annabi Muhammad ke hannunsa. Kuna ji? La khalufa misa'im, bashi na bakin mai azumi. Wasu mutanen in suna azumi bakin su yakan canza, ko da sun yi buroshi sun yi abin nan, za ka ji bakin suna wani hamami. Kun fahimta? Ba wari za ka ji irin wari na mutumin da baya goge baki ba, amma za ka ji wani tsamu tsamu haka da a bakin. To wannan ɗan tsamu tsamin da ɗan hamamin da ke bakin azumi atyabu inda Allah min miski, a wajen Allah ya fi ƙanshin turaren almiski. Kun fahimta? Allah na son wannan abu da ake samu a bakin mai azumi. Annabi ce lissa'imi farhatani, duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Duk wanda ke da azumi yana da farin ciki guda biyu. Ya farahuhuma, wanda tabbas zai same su. Na farko, idza aftara fariha bi fitrihi, idan mutum zai buɗe baki za ga yana farin ciki an kusa kiran sallah. Kallo duk wahalar da kika sha na azumi, ana cewa magariba ta kusa, duk sai ka manta da wahalar ba, gaba ɗaya wahalar tafiya take yi. Ko ba haka ba ne ba? Sai ga ana ta shiri nan wajen ayi kosai, nan ayi dan tamalele, duk a shishire wannan, duk ana ta abin nan, ana ta har yara ma za a ta murna. Ko to annabi ya faɗa naturally haka abin yake. Annabi ya ce kuma wa idza laqiya rabbahu, to kajin daɗin yake nan, idan ya haɗu da ubangijinsa ranar alkiyama, fariha bi sawmi, zai farin ciki da azumin nan nashi. Annabi ya mana alƙawarin wannan abun. In dai kin iya kula da azumin ki, wannan kowa ya shaida, ɗayan kuma sai mun je wajen Ubangiji. Idan mutum ya haɗu da Ubangiji, haɗuwarka da Ubangiji ko karan farko shine daga ran da ka mutu, to za ka yi farin ciki da wannan azumi naka. Ya kuma tuna abin ko? To wani daga cikin romo da falala na mene na azumi da muka karanta a wannan abu insha Allah ta'ala.